Mun samu cimma nasarori da dama. Daga ciki mun samu damar gudanar da jerin horo, ko kuma in ce training, har guda 21. Kuma adadin mutanen da cikin shekara ɗaya suka samu shiga cikin jerin horo da muka yi sun kai mutane sama da 2,000. Sannan alhamdulillah mun samar da wurin nazari da musayar tunani tsakanin 'yan jarida. Wanda 'yan jarida, ba ina nufin masu aiki a Arewa Update ba, a'a, 'yan jarida na zamani suke za su zauna su yi nazari, su yi tunani ba tare da tsangwama ba. Mun ba da horo na mutum da mutum a aikace, ma'ana irin tsarin horo da ake na tsawon lokaci inda kafafen yaɗa labarai da ɗaiɗaiku kan turo ma'aikatansu idan sun cika sharuɗan da muke da shi, mu kuma mu ɗauki tsawon lokaci. A yanzu haka akwai kafafen yaɗa labaran da ma'aikatansu suna nan tare da mu suna samun horo na sanin makamar aiki. A ɓangaren labarai da muke wallafawa, alhamdulillahi za mu ce mun zama madogara wajen samun labarai masu inganci ga ɗimbin al'umma, kuma kafafen yaɗa labarai da dama na ciki da na waje sun dogara da mu wajen samun labarai. Akwai matsaloli da ƙorafe-ƙorafen al'umma da muka wallafa wanda wasu da dama su ma an samu halin magance su. Ko jiyan nan wani ya turo min da saƙo, wata makaranta da muka saka a wani ƙauye yanzu haka an gyara aji guda. Sannan wani babban nasarar da nake jin daɗi shine duk wannan abin da ake, mun zama kafar yaɗa labarin da muke wallafa abin da muka gamsu da shi ba tare da karɓar ko sisi ba.
Haka.
Waɗannan training da muke yi ko kuma labaran da muke wallafa shekara guda cir ba wanda aka ce ya ba da kuɗi, kuma ba wanda za a ce nan gaba ya ba da kuɗi. Wannan tashar ni ban buɗe ta don in karɓi kuɗin mutane don zan buga labari.
Wato komai kyauta ne.
Yauwa, ba wani abu da kawai muna da namu tsare-tsaren da abin da muka ga za mu iya wallafawa, kuma muna wallafa komai da komai ba. Babban ƙalubalen da muke fuskanta a Arewa Update, ina ga zan iya ce maka abubuwa ne guda biyu. Na farko shine rashin rarrabe ni da kuma Arewa Update. Misali ni, tunda ni ɗan social media ne, kullum ina buga ƙirji. Kuma ni ina nan ina da shafi na a social media, ni ma ina wallafa abin da na ga dama na ra'ayina. Wanda abin da nake sanyawa ya bambanta da abin da nake wallafa a Arewa Update. Ko da ni ne ma nake aiki a wannan rana ko wani abu. To kuma mutane ba sa rarrabe wannan. Za ka ga mutum ya yi comment ko ya tura saƙo a Arewa Update an mai reply, amma amsar da zai bayar ma dai zai ce sharfaɗi kaza. Ko kuma in mutum ya yi comment an masa like, mutane ma wasu ma ba su gane cewa to ni inji zan zama 24/7 ka tura saƙo an yi maka response, ko kuma duk wanda ya comment zai ga cewa akwai alamar cewa an gani, ana bin mutane wani a yi reply, wanda ya kama a yi like a yi. To duk ni ne nake wannan aikin. Mutane wannan yana ba da wahala. Sai kuma rashin bambance Arewa Update da kuma sauran kafafen yaɗa labaran da ba irin tsarin mu suke ba. Ita dai wannan ni Arewa Update da na shirya zan yi ta da shekarun da na ɗauka ina shirya mata, aƙalla waɗanda ma na yi shawara da su a duniya ba su kai mutum 10 ba. Sannan da na zo ran da na ce na bar aiki a rana irin ta yau a Freedom Radio Muryar Jama'a, Allah ya ƙara mata albarka. Mutanen da na shawara nan da su iya su ne suka san me zan yi. Ba wanda ya san me zan yi. Sai da azahar ɗin ranar da na zo na buɗe na ce ga abin da na buɗe. To kaga baka san me na shirya ba. Tsawon lokacin da na shafe ina shiri mutum bai ma ni na sai na zo ce ga tsarin da nake so zan yi a kanta. Kawai wani na gefe sai ya ce shi kuma ai ga yadda yake so. Wani ma na sha ko mutum ya kira ni sai an ce ai ni bana irin wannan, sai ya ce ai ba haka ake ba a Freedom. To ni ce yana ai ba dama ni ban ce na buɗe Freedom. Ni ma tawa na buɗe kuma wadda ta dace da tsari na ta tsarin manufofi na, musamman wacce magana ta ce muna da test ɗin abin da za mu wallafa. Tunda dai sanda zan buɗe tashar nan ban je na yi shawara da kai ba misali. Ni na zo na yi investing da abin da zan yi tun daga zero har zuwa yanzu. Ta zo ta fara aiki da ɗaukan ma'aikata da kuma wanda na ce wane zo ka tallafa min ko agaza min ina so zan yi. Shi yasa ma har nake da 'yancin wallafa abin da na gamsu da shi. To kuma babu dalilin da mutum zai zo ya ce wai shi zai tsara ga abin da yake so mu wallafa. To wannan yana daga cikin babban ƙalubale na biyu. Waɗannan abubuwan guda biyu su ne babban challenges da muka yi facing gaskiya a wannan shekarar. Akwai sauran kafafen yaɗa labarai suna aikin su, za ka iya zuwa ka biya kuɗin ka a sa maka. To ni nawa ba dole ne sai na saka abin ka ba. Ni abin da ni na gamsu da shi shi nake sawa a Arewa Update. Kuma ko ni ba ni nake aiki ba, zan taɓa bari wani abu ya wuce da ni ban gamsu da shi ba. Sannan tun da aka ce ba biya za a yi ba, kuma ga tashoshin da yawa da ake biya, ai kaga mutum zai je ya biya. Me yasa mutane suke so a saka musu Arewa Update ɗin kenan? Akwai wani aiki da aka yi, wani value da yasa mutane suke so a saka. To wannan abin kake so in zo in karya? Wani abu da zan ƙara bayani a nan shine tun daga ranar 28 ga watan Afrilu na 2025 da aka buɗe Arewa Update ɗin wannan rana, washe gari aka wayi gari har yau da nake maka magana, kullum kuka tashi za ku ga ana saka sabon abu. To me hakan yake nufi? Muna da hanyoyinmu na neman labarai. A cikin kaso uku na labaran da muke iya samu a rana, a yanzu da nake muku magana ba ma iya wallafa guda ɗaya. Banda akwai waɗanda kuma ba za mu iya wallafawa ba, muke referring zuwa ga wasu kafafen yaɗa labaran.
Ko kuma wasu da su abin ya fi shafa, ko kuma wanda ba labari ne ya kamata ya yi a matakin farko, yana buƙatar a je ga wasu hukumomi, ko kuma wanda ma akwai hukumomin da za su ɗauki mataki a kai. Ba to labaran da muke wallafa muna da isassun labarai. Shi sa ai ba da manya nake faɗa, mu ba dole ne sai mun yi kowane labari ba. Ni ban buɗe Arewa Update dan wai duk wani abu komai sai na yi ba. A ni ba don wannan ba, akwai su kafafen labarai da yawa. Ni ba kuma su ma suna yin daidai gwargwadon su. To dama ba zai yiwu ni ce sai na yi komai ba ko sai na yi kowane. Ni wanda na gamsu da shi zan yi, shi nake. To abubuwan da ake nennema cewa in an turo ni ina da interest akan wannan shine ɗazu magana da na yi cewa kamar abubuwan da muka wallafa na abubuwan da mutane suka yi wa kansu. Abin da nake nufi shine yanzu yau idan mutanen unguwar Sharfaɗi ko Sauran Ɗinki suka haɗu suka yi aikin gyaran kwatarsu ko suka haɗu suka sa gate, ba ɗan siyasa ya saka ko mai kuɗin unguwa ba, su mutane community ni su nake promoting su. Ni ba na son ma mutane su dinga dogara da 'yan siyasan mu saboda ba sai an ce maka 'yan siyasan mu sun gaza ba da alƙawarin ƙarya. To irin wannan abin da nake magana, haka ka turo mun Alhaji wane ya ba da kaza ko honorable wane ya kaza, ba ma za a yi ba, na jin ma wannan abin zai zo teburi na. Daga inda ka turo daga nan za a yi maka cewa an gode, amma ba zai iya wuce nan ba. Sannan wasu abubuwan da mutane suke tura da suka yi wa kansu, kaga muna tantancewa. Akwai kuma irin matsalolin da mutane suke fuskanta. Misali yanzu hanyar ku ta lalace ko asibiti ko makaranta. In ka ɗauki hotunan suka turo, za a yi ma tambayoyi. Wasu da yawa in suka da suke turowa za su faɗa muku matakan da ake ɗauka. Wani ma sai an sa shi ya koma ya je ya sake ɗauko. Saboda ana bin wasu hanyoyin tantancewa. An sha turowa mu duba wani muga tsoho ne, ko kuma wani muga akwai abin da ake ɓoyewa an ɗauko wani ɓangaren. To ba wai lokaci ɗaya wani ma da ya turo yanzu yau, gobe zai turo yana gargaɗin cewa ya shi ya ga ba a ɗora ba. Bai san how long yake ɗauka mu gama aikin tantancewa da tabbatarwa ba. Kawai in ya turo abu ne shine za a ɗora ba. A sai ku sauka Alƙur'ani a makarantar ku. Don ka turo wannan za a yi. Ko wani taron zumunci. Duk ba mu wannan kun ga dai in ka je ai biya ake in ka je kafin Allah. To mu ba biya ba ne. Mu muna ganin wannan abu ne da muke gamsu za mu ba da gudunmawar sa muke ba. Za ku gani duk makarantu suna turowa kuma ana sanya musu. Duk wanda suka yi wannan abin suka turo za ka ga ana sanya musu. Sai yanzu muna yin da muke rubuta yawan karanta wasiƙa ko rubutun wani, sai ka ga mutum shi ma ya ɗauko ya turo ya ce gashi nan a karanta. Kaga yanzu kamar wannan wasiƙar da waye da rubutu da muke karanta, kai kake karanta su, amma ba wanda shi ne wai zai je ya turo mana cewa gashi nan a karanta masa. Zaɓa muke in yayi mana. Sai kuma akwai kamar yadda nake faɗa, akwai sauran kafin yaɗa labarai za ka iya zuwa kai ma ka saka ya maka. Amma mu namu in kun kula ma a cikin kaso 3 na wasiƙun da muke karanta, biyu da rabi waɗanda ana ganin ma ba su kai ba ne. Akwai wanda da aka karanta saƙonsa mai gidansa na siyasa babba ya kira ni yana mun cewa yanzu wannan yaron ya za a sa abinsa, shi yana ganin shi ya kamata a saka. Kuma a cikin gidansu na siyasa akwai wanda na taɓa yin hira da shi, shi ba zan ma ya kamata ma na faɗi suna. Amma dai da aka yi muka saka abinsa a Arewa Update kawai sai ga wani babba a cikin wanda shi yana gaba da shi a gidan siyasa sai yana kira na a ce waye wane a gidan nan? Ai mu ya kamata a ce kun yi da mu. Amma sai na ce na ga gaskiya ya zo da wasa saboda wancan shi ɗan social media ne kawai. Sai na ce masa to gaskiya ka ga ni shi ɗin wannan shi na ga damar yi da shi. A ranar ma sai da na ba da umarni aka sake yin hira da shi aka saka. Na ce kuma kai kuma na ƙi in yi da kai, shi na ga damar yi. Saboda kawai ya kai ni bango, ya kira ni yana tsawa cewa waya za a saka wani shi shine. So kaga irin wannan ga duk kana da zaɓin fa ka je duk ga kafafen yaɗa labarai nan za ka iya zuwa kai. To me yasa ni sai nawa kake so ka karya mun ni nawa tsarin? Inda mu muna so mu yi irin wanda ake a ba da kuɗi dubu kaza a yi maka posting, ai ba wanda yake shakka cewa dai na san yadda ake yi. Ni ban ma san iya adadin mutanen da na buɗe irin wannan shafukan ba suke ba da kuɗi. Sannan a Facebook nake yin fa jaridan nan. Yau ne website ɗinmu zai fara aiki. Amma ba na labarai ba ne. Zaka kai ma za ka iya buɗe shafin Facebook ɗin nan ka saka naka in kana son yadda kake so ka yi yadda kake so. Ba dole ne sai ka ce ni kuma na tsarin za ka gaya wa. Ni ina da na yi imani da tsarin cewa idan ka ga abin da nake yi ya yi maka, za ka iya bi. In ka ga bai maka ba, ni ba baƙon zaki ba ne, kana iya rufewa ba. Kamar yadda na faɗa kullum ko ba a turo a da saƙo ba, already muna da hanyoyin mu shi sa kawai ba mu taɓa fashi ba tun da aka buɗe. Kullum muna da abin da za mu saka. Sannan daman ba dole sai mun saka kowane labari ba. Abu yanzu zan iya lissafo muku labarai da yawa da suka faru a Kano kuma ban yi ba. Kuma ba wani abu da ya rage mu kuma ba wani daman ba mu sa za mu yi ba. So akwai irin wannan abun. Sannan misali a kullum muna da target na iya abin da muke so za mu ɗauka a wannan ranar. So shi ma haka sai ka samu mun samu abin da ya yi a wani sai mun tura shi washe gari ko wani ma mu ajiye shi gabaki ɗaya saboda wasu dalilan da wani abu makamancin haka. Sannan in mutum ya ce zai turo abu a lambar, ba za mu iya tabbatar masa cewa kawai duk abin da mutum ya turo sai an ɗora ba. Wannan ma yana bada matsala. Wani zai kira ni ya ta complain cewa ai me yasa ya tura sau kaza ba a ɗora ba. To ni ana shawara ta wanda ya ga tsarin bai masa ba, ni ba dole sai ya turo ba, wani abun da su ba wani yaudarar kai a ciki.
Sannan akwai yanayi da muke yin labari. Yanzu bari in baka misali, sanda aka zo ana a kwashe mu, ana kira ga Kwankwaso ya kwashi shugabannin ƙananan hukumomi ko a tafi APC.
Batun sauyin sheka.
Yau ai mun sassaka duk wanda suka kira a kwashe mu. Da suka zo suka fara cewa sun fita daga NNPP. Muka ce duk wanda ya turo ban ba sai mun san ka ba, kawai sharaɗin mu in ba ya ba wata jarida. Kuma in ka turo za mu saka maka, haka muke ta saka su. Bayan ina ga kwana 3 muka yi muna yi maka kwana na gaba kuma muka ce to yanzu wanda muke nema shine wanda ya ce shi bai bi Abba APC ba yana tare da Kwankwaso. Su ma sai da muka yi kwana 3 muna sa. To yanzu sai wanda aka yi sanda muke yin na a kwashe mai bai turo ba, sai da muka shiga na Kwankwaso ba za mu yi masa ba. To irin waɗannan abu akwai yanayi. Da haka ba wani abu ba ne aka yau da mu yi labari. Gobe kuma kaga mun ce ba za mu yi irinsa ba. Shi yasa ma muka zama 'yan kanmu. Ba wani mai yi mana lalle ko mai mana tilas. To akwai irin waɗannan abubuwan. Sannan kamar masu turo matsaloli za ka ga abin da ya kamata in ƙara bayani akan shi ne in ka turo matsaloli ko ƙorafi, musamman abin da shafi ko akwai zargi ko waye. Yana ɗaukan mu lokaci mai tsawo. Saboda wani gaskiya sai mun nemi bayani daga wasu hukumomi, sannan ka faɗa mun ji ɓangaren ka kawai yakan ɗauki mu lokaci mai wannan aikin verifying ɗin, kuma ba ma so a samu matsala. Da gaskiya muna ɓata lokaci sosai akan wannan binciken.
Matakan tantancewa.
Yanzu haka muna da binciken da muke kai, wasu sun yi satuttuka ma, amma dai a the end za mu samu bakin zaren. Wasu kuma za ka ga ka turo wani ƙorafin, za mu ce da kai ka rubuto a letterhead. Shi kuma abin da ya sa akwai hukumomin da alhamdulillah sun ba da gudunmawa wajen in mun samu irin abubuwan da ya shafe su, in muka tura musu wannan a rubuce suna ɗaukar mataki. Wani ma labarin ba ma zuwa sai mun yi shi. So wani kuma in sun turo ko da za mu yi labarin muna sa su yi letterhead ne saboda muna ba wasu hukumomin da suke da alaƙa. To mu gaskiya a tsarin mu na Arewa Update, abin da nake so mutane su gane shine gaskiya ba mu da wani interest akan wannan rigimar ta masarauta. Abin da nake nufi shine duk wanda muke goyon baya. Asali ma ni a sharfaɗi yau idan aka ce an rushe masarautu menene nawa, ni ban da wani abu. So ba mu da wani rigima da ita. So sakamakon haka mu ba za mu ci amanar mabiyan mu ba. Da haka mu masu isar da saƙo ne. To ni ƙa'ida ta shine duk wani abu da aka samu rabuwar kai, to ina neman in masa ki yadda idan na faɗa masu sauraro za su gane, to shine kawai damuwa ta. Da haka ni mabiya na yanzu nake musu sarkin Kano na Ƙofar Kudu sun gane ina nufin Sunusi Lamido. In na ce na gidan Nasara suna nufin Aminu Ado Bayero. To kuma ni kawai su nake so in gamsar, ni ba wanda nake so sai na burge. Wannan na sani magoya bayan sarakunan da yawa ba irin musamman kan wannan harkar abu masarautar ma faɗa maka ba duk wanda ake ganin zai yi magana an yi magana da shi akai. Kuma me abin mamaki dan mabiyin NEPU ya ce sarkin Kano na gidan Nasarawa ko na Kudu, ni ban ga wani abin mamaki ba. Sannan ba iya kan abin da ya shafi matsalar masarauta ba matsayin mu take wannan, ai akwai rigima a ƙungiyar Izala. Amma mu gashi nan muna cewa Izalar Kaduna ko ta Jos ko wata mu ce ta Bala Lau ko ta Jingir. Haka muke faɗa. Sannan ba iya wannan ba. To mutane ba su kula tun da aka buɗe Arewa Update sun taɓa ganin mun yi labari an ce wani sarki mai martabawa ne? Ai ba taɓa yi ba. Kuma gashi muna labarin sarakuna. House style ɗinmu ne ba ma kuma ba za mu karya ba. Kaga ba wani ƙa'ida da ya saba ta aikin jarida. Kawai kai bai maka ba wannan daban. Amma ba magana ma wannan magana ce ta tsarin cikin gida. Kawai na yarda akwai da wanda bai musu ba, amma ni yanzu alhamdulillah ma ai na yi nasara, wasu kafin yi labarin ma sun fara ɗauka. Wanda muke da matsala da su shine waɗanda suke ɗaukar hoton mu na flyer da muke sauya labarin jiki ko kuma amfani da logon mu ko su goge wani abu daga ciki. So wannan gaskiya su ne muke da matsala da su, don daga buɗe Arewa Update zuwa yanzu mun yi aiki da hukumomin tsaro kuma alhamdulillah mun ɗauki mataki akan sama da mutane 20 akan irin wannan. Wasu ma yanzu abin da muka yanke shawara shine daga wannan shekarar yanzu ba iya ɗaukan matakin ne na mutum ya goge ya rubuta a rubuce ya ba mu haƙuri ba. A na biyu kuma shine kafafen yaɗa labarai da suke ɗaukar labaran ayyukan mu, ni wannan gaskiya yana ganin cewa nasara ce. So waɗanda suke ba mu credit in sun ɗauka wallahi mun gode. Waɗanda kuma ba sa ba mu sun sani ba daidai ba ne ka ɗauki aikin mutum ka ba shi. Musamman in kun kula, mafi yawan labaran mu zan iya ce maka 90% namu. Amma daga wata hukuma muka samu za ku ga direct ne daga hukuma ba daga wata jarida ba. Yanzu in na ce maka rabon da ka ga mun ɗauko labari daga wani waje, so muna da Albarka Rediyo nan abokiyar hulɗar mu ne. Sai muna ɗaukar labarin gidan rediyon jihar Jigawa. Kuma kowanne muka ɗauka za ku ga mun saka. Amma yanzu aka ce ka kawo ma inda muka ga mun yi labari daga wata jarida mun haɗa ka da aiki. Mu bai yana cikin ma abin da muke gujewa. Mu burin mu shine a ɗauka daga wajen mu ba mu mu ɗauka ba. Amma ni hakan ma nasara ne waɗanda ba sa bayarwa. Da a kullum abokan aikin mu 'yan jarida ma ni suke turo mun ga wani ya ɗauki abin ka ina gani. Amma na san cewa nasara ce kuma mutum yana so aikinsa yayi kyau, so don gudun matsala ma in ka ɗauki abin mutum wannan kowa ya sani. To kawai dai na san wasu suna ganin tabbas aikin ni abin da yasa nake jin daɗi.
In naga mutum ya ɗauki abun namu ma sai ya cire dan ba zai iya faɗa cewa abun bai gani ba, to ai aiki na dai yayi kyau ne shi yasa ka ɗauka. Yanzu ƙyashin ka a kaina ne, to ba komai, ni wannan ma nasara ce, alhamdulillah. Kuma ni ba ma raguwa nake gani ban kawai da haka, tunda a hankali mutane suna gane cewa a wajena ake fara gani, to wannan ma nasara ce. Ni talla kake mun, ni ba 'yan jarida nake hure kunne ba, matasa nake hure kunne akan su daina dogara da 'yan siyasa ko kuma jiran tsammanin warar baka. Ina da cewa mutum ya dogara da kansa, ya tashi ya nemi, Allah zai taimake shi. Ba abin da ya gagara Allah. Shi yasa a shafi na personal kullum ni ina yin campaign akan wannan, ina nuna matashi cewa zai iya dogara da kansa. Ka gani yanzu ai saboda ai me ake cewa, idan mutum ya ce zai saki zai haɗi gatari ko a sakan maƙota. To rana irin ta yau da na bar aiki, yawancin masu kira na abin da suke cewa irin ana ya za a yi ka bar freedom. Za ka mutane suke dinga faɗa, ina ta dariya. Kai ƙarshe ma ni har gidanmu ne zai ce wai jifa na aka yi. Sai da kuma aka ga abu ya zo, sai kuma kowa ya dinga cewa wai ashe
Saɓanin abin da ake tunani.
To kawai to me yasa na bari ɗin ba saboda ina ganin cewa alhamdulillah ina da ƙwarin gwiwa cewa zan iya yin abin da nake son yi ba. Ka gane? So shine nake ganin cewa ni gaskiya ni na yanka na gani kuma tana kullewa, to sai nake encouraging matasa. A wannan abin da ya janyo shine training wancan da muka yi na sati 10 da muka ce mun yi akan yadda mutane za su koyi dabarun aikin jarida na zamani da kuma hanyoyin samun. To na sani alhamdulillah ya janyo wasu sun ajiye aiki saboda sun samu ƙwarin gwiwa akan wannan. Wasu ma ba su ajiye ba, wasu ma suna hanya. To ni kamar yadda nake faɗa, na faɗa kwanaki a hira da wata gidan rediyo. Ba zai yiwu kowa ya zama wai shi mai samar da aiki ba. Dole wani zai yi wani aiki. Ni ma yanzu ba gashi ma'aikata na ɗauka nake biya ba suke yin aiki. Abin da ban faɗa ba ɗazu shine abin da yasa nake son a dinga bambance ni da Arewa Update, saboda misali yanzu ga ma'aikaci yana biyan sa saboda yana kula da saƙonnin da kuke turawa, sai kuma kuka ce ni ne zan koma na ga aikinsa. Kaga ba ku yi min adalci ba. Shi yana aikinsa kenan, kun ce dole sai ni ne za ku yi magana da ni ko kaza akan. In ɗauki tsaka-tsaki a Kano. In muka ce 60,000 ko 60,000 a tsakiya, ba can ƙasa ba, ba kuma can sama ba, albashi ne mai kyau a kafafen yaɗa labaran Kano ko?
Haka.
To sai aka zo ana baka 60,000 a kafafen yaɗa labarai. Sai yanzu aka ce za a koya ma abin da kana daga gida ko kuma kai ka koya abin da wasu abubuwan ma already kana yin sa a kan kanka amma baka san ga yadda za ka yi tafiyar da su yadda ya dace ba. Sai aka ce ma ga yadda ake, sai ka fara yi. Sai mutum ya ga tashi da ya samu dala 30 misali. Sai ya ƙara dagewa, sai ya samu dala 40. A haka dala 100. So sai ya zama na ce masa ya bar aiki, shi ke duba ya ga cewa to ai yanzu wannan dala 100 da na haɗa, idan da bana wancan aikin kenan 200 ce. Sai mutum ni ma na tayi wasu da na ƙirjin ce a'a bai gama tsaya da tsayawa, su ce a ina wallahi sun tafi su tafi. Kuma alhamdulillah daga cikin wanda aka yi training ɗin ko shekaran jiya nan wani ya turo min yana dala nawa, duk ina gani mutane suna wani ma hannun ya zo wanda ya fara cewa kuɗi ya zo ya kawo mana nama, wani ya kawo min koka, duk gasu nan suna turowa suna turo min saƙo wanda daga nan yanzu duk sun gane ya abin yake. Sai ya so shi ne yake sa wasu suka dinga tafiya. Akwai waɗanda kuma ni tun kan ma ni na ba aiki na so da masu ba aiki na ba su shawara da na fahimci suna da wani dama da za su iya giwa kansu su samu ribar da suke so. Kuma tun da abin yawanci me ake cewa buƙatar miji haji sallah ko ga abin da mutum yana da yana ko muƙaddara yanzu in mutum ma zai irin namu zero ɗin baya son ya karɓi kuɗi daga hannun mutane. To kuma zai iya lissafa dalar da zai samu ta ishe shi, ta fi ƙarfin abin da ake bashi aka bayar da labarai. To kai ka tuno kuma mu ba ma so muke sai mutum ya yi tsarin mu koya mu duka muka koya har yadda za ka yi kuma kana so ka kuɗin 'yan siyasa. Allah ya saka Salamatu da alkhairi, anti Salamatu Sabo Bakin Zuwa ta yi bayani, ta faɗa 'yan jarida ga yadda ake dabara, ga yadda ake riƙe 'yan siyasa. To in ma wannan kake so da an duk mun koyar a ciki, an ba da dama an koyar. To ka kana da hanyar da zaka samu kuɗin ma da yawa. Sai ka ga idan da mutum abin da yake samu yanzu sai shi ma ya buƙata yake ya ɗauki ba mutane suka yi ta barin aiki. To kaga me wannan ɗina ni ba iya aikin jarida ba, ni duka so nake matashi wallahi ya tsaye ya yi kansa ya dogara kansa don ya samu ya inganta rayuwarsa.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai hankali da duniyar 'yan kama, 'yan kama kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbicin da zai saka ma ƙornafin jita-jita duniyar labari. Ɗau Arewa Update don ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi. Arewa Update.
Warki a duniya arewacin labari.